Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 195. A yau za mu tashi akan tarihin Vijay Thalapathy kashi na biyu kuma na ƙarshe. Cikakken sunan jarumi Vijay Thalapathy mai shekaru 50 a duniya shine Joseph Vijay Chandrasekhar, wanda aka haife shi a ranar 22 ga watan Jun a shekarar 1974. Mahaifin Vijay Thalapathy, AA Chandrasekhar, mabiyin addinin Kirista ne, kuma sannan yana ba da umarni a cikin fina-finai, wanda ya ba da umarni a cikin fina-finan da Vijay Thalapathy ɗin ya fito yana ƙarami har ma a lokacin girmansa. Mahaifiyar Vijay Thalapathy, Shobha Chandrasekhar, mabiyar addinin Hindu ce, wanda ita ma mawaƙiya ce da take rera waƙoƙi da yaren Tamil. Vijay Thalapathy ya taso a cikin ahali da yake ɗauke da iyalai guda huɗu, mahaifinsa da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa Divya Chandrasekhar, wanda ƙanwar tasa ta rasu tun tana da shekaru 2 a duniya.
Security na banki na da waya, sunan ki ne na sa sirrina da ya rage da ban baki batawa a gare ni bayan raina.
An haifi Vijay Thalapathy a garin Madras da a yanzu ake kiran garin da Chennai a yankin Tamil Nadu. Ya kuma yi makaranta a matakin farko a makarantar Fatima School Kadambakkam. A mataki na biyu, Vijay Thalapathy ya yi karatu a makarantar Balalar School Gerugambakkam. A mataki na uku, Vijay ya sami lasisin shaidar digiri na Bachelor digiri da ya karanci Visual Communication a makarantar Loyola College. A shekarar 1999, Vijay Thalapathy ya auri matarsa mai suna Sangita a ranar 25 ga watan Jun a shekarar 1999, inda matar tasa Sangita ta kasance ruwa biyu ce, wato 'yar ƙasar Sri Lanka da kuma ƙasar India a yankin Tamil. A tare da Sangita ɗin, Vijay Thalapathy suna da yara guda biyu, mace da namiji. Namijin, wanda ake kiransa da suna Sanjay, ya fito a cikin wasu ƙananan ƙananan ɗauka a cikin wani fim ɗinsa mai suna Vettakkaran. Sannan macen, wadda aka mai da sunan ƙanwarsa wato Dibiya, ita ma 'yar tasa Dibiya ɗin ta fito a cikin fim ɗin Theri tare da shi. Fim ɗin da aka yi masa fassara da suna Jami'in Tsaro, wanda a fim ɗin take ce masa baby, shi ma yake kiranta da baby.
Soyayya da daɗi na rantse ba zan yi kafara ba.
A shekara ta 2021 an bayyana kadarar Vijay Thalapathy da aka ce akalla yana da kadara da ta kai ta karo 421, kimanin naira biliyan 37 da miliyan 800. Sannan a shekara ta 2023 an bayyana cewa Vijay Thalapathy bayan ya yi fim ɗin Varisu, wanda fim ɗin Varisu ɗin ba a ƙayyade kuɗin da za a bashi ba, amma bayan fim ɗin Varisu ɗin ya kawo riba sosai, an ce an ba Vijay Thalapathy salarin kuɗi da ya kai karo 150, wanda dama an yarjejeniya da jarumin cewa ba za a faɗi adadin kuɗin da za a bashi ba har sai an ga irin ribar da fim ɗin ya dawo da ita. Inda da aka ga ribar da fim ɗin ya dawo da ita, aka biya shi salarin kuɗi da ya kai karo 150, kimanin biliyan 13 da miliyan 500, abin da ya sa aka bayyana Vijay Thalapathy da shi ne jarumi mafi tsadar farashi a yankin Tamil, kuma shi ne jarumin da ya kera kowane jarumi a ƙasar Indiya yawan karɓan salari mai tsada, saboda kafin shi babu wani jarumi da aka biya shi kuɗin aiki da ya kai karo 150.
So ya mai da mai hankali cikakke ya zama kamar wani wawa.
An bayyana jarumi Vijay Thalapathy a mutum mai fara'a da son wasa da kuma barkwanci. Haka kuma Vijay Thalapathy an bayyana shi shine na ɗaya a cikin jarumin da yake nuna girmamawa da kuma kafa kafa ga iyayensa. A duk wani al'amari da za a yi da jarumin Vijay Thalapathy, da wuya a ga ɓacin ransa, amma duk wani al'amari da aka ce an taɓo mahaifansa, to take a gurin za a ga ɓacin ransa sosai. Ana yi wa Vijay Thalapathy kallon mai sifar ƙarago, a duk inda ya faɗi gaba ne. A duk role ɗin da aka ɗora shi na soyayya, barkwanci ko kuma ɗauki babu daɗi, jarumin yana aika saƙon fim ɗin daidai har kuma ya burge masu kallo. Har ila yau, jarumin idan ya rera waƙa da muryarsa, zaka ji tamkar ba shi bane ba. Haka kuma jarumin an shaide shi wajen ƙwarewa ta taka rawa daidai gwargwadonsa, inda wata rana kamfanin Zee Media suka gayyace shi domin taya su murnar shagalin ranar zagayowa da buɗe gidan talabijin ɗin, inda Vijay Thalapathy ɗin ya ringa taka rawa ta ban mamaki, inda gidan TV ɗin suka bayyana shi da cewa Vijay mai jama'a kuma Vijay mai masoya, a bar shi sai ta Allah ta yi.
Aminci ya tabbata a gare ki, tauraruwa jalabina.
A yanzu haka jarumi Vijay Thalapathy ya yi sallama daga fitowa daga cikin fina-finai, inda ya fidda sanarwa da cewa ya yi ritaya daga fitowa daga cikin fina-finai daga fim ɗinsa na ƙarshe. Fim ɗin nasa zai kasance shine fim ɗinsa na 69, wanda aka ayyana cewa fim ɗin zai fito da sunan Thalapathy 69, inda ya ce yana ba da haƙuri ga masoyansa, yana kuma godiya ga masoyansa, sannan yana ƙara neman alfarma ga masoyansa su ƙara ba shi goyon baya da kuma ƙarfafa gwiwa domin ya taimaki ƙasarsa ta fannin siyasa. A yanzu haka Vijay Thalapathy ya fara gudanar da yaƙin zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar da ya samar, wato TVK, da ke nufin Tamilaga Vettri Kazhagam, wanda a turanci kalmar take nufin Tamil Victory Federation. A shekara ta 2019, Vijay Thalapathy ya fitar da kuɗi karo guda da rabi, kimanin naira biliyan 1 da miliyan 400.
Inda ya ce wannan kuɗi ya ba da su ne kyauta ga dukkanin tsaffin da suka manyanta suka kasance ba su da galihu, wato dai waɗanda ba su da wasu 'ya'ya da suke kula da su ko kuma wani jagora da yake kula da su. Ce ya sa kuɗin kyauta domin ana kulawa da dukkanin wannan tsaffi. Dukkanin mai buƙatar fina-finan Vijay Thalapathy da muka zayyana a cikin wannan sharhi, kai tsaye ya mana magana akan lambar da muka ajiye akan profile, ko ya mana magana akan 08060368013. Ramas Azare kuke saurara.